Lillahi rabbil alamin.
Amin.
Dan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala shine abun godiya wanda ya sanar kuma ya daidaita al'amura. Allah ta'ala wanda ya bayyana mana kuma ya fahimtar da mu. Allah ta'ala shine abun godiya wanda ya shiryar da mu kuma ya mana ilhama. Allah ta'ala shine wanda ya mana baiwa ta hanyar sanar da mu hanya mafi daidaituwa da za mu bi. Allah subhanahu wataala shine abun godiya wanda dai waɗannan abubuwa, godiyar da ta dace da girman Allah subhanahu wataala, kuma dama godiya ta Allah ce subhanahu wataala. Saboda haka Allah ta'ala yana cewa yutil hikmata man yasha, Allah yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira, duk wanda aka bashi hikima to an bashi alheri mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake ɗaukan wa'azi in an mai wa'azi, babu wanda yake tunatuwa in an tunatar da shi sai wanda yake mai hankali ne. Saboda haka dan adam yana da yawan mantuwa, to in an tunatar da shi ba kowa ne ake tuna ma ba ya ɗauki tunatarwa. Allah ta'ala ya ce sai mutane masu hankali. Allah ta'ala ka sanya mu cikin masu hankali. Saboda haka hikima da Allah subhanahu wataala ya ce yana ba da ta ga wanda ya ga dama a cikin wannan aya mai girma shine cewa aiki kyakkyawa wanda da shi wannan aikin mai kyawu ake ɗora al'amurra a wurarensu da suka dace da su, shi ake ce mai hikima. Kamar duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi, to kana da hikima. Duk mai daraja, duk mai falala, duk mai wani matsayi, kasancewa Allah ta'ala ya ba shi wannan matsayin, ka yarda da wannan matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi, to yana daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala yake ba wanda ya ga dama ita. Mafi girman hikima da Allah ta'ala yake ba bawa shine bawa ya san girman haƙƙin Allah mahaliccin shi akan shi. Domin Allah subhanahu wataala yana da mafi haƙƙin girma, yana da haƙƙi mafi girma akan mu. Saboda haka kenan sanin haka ya zama wajibi ga bawa, ka san haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana menene haƙƙin Allah a kanmu, shine ka bauta ma Allah subhanahu wataala, kada ka haɗa komai da Allah, ka kadaita Allah da dukkan dangogin ibada gaba ɗaya. To wajibi ne idan ka zamanto kana ɗaiɗaita Allah subhanahu wataala da ibada, to lalle Allah ya baka hikima. Baka da hikima in baka kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. In kana yadda ka ga dama da ibada, in kana yadda ka ga dama da yin ibada ka dan Allah ko dan mutane ko dan neman abin duniya, baka da hikima. Yana daga cikin hikima mutum ya yarda da haƙƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mashi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya shaida da zuciyar shi, ya shaida da harshen shi da cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Shi ne mai gaskiya cikin abin da yake gaya ma mutane, kuma shi ne abin gaskatawa in ya gaya ma mutane maganarsa. Mutum ya yadda da duk waɗannan abubuwa. Sa'annan mutum ya kasance mai biyani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Sa'annan mutum ya yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'ar shi ta fi kowace shari'a, karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace karantarwa cika. Mutum ya ƙudurce a cikin zuciyar shi cewa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tsari kwara ɗaya wanda shi kaɗai ne zai gyara duniya kuma ya gyara lahira. Duk wani tsari da duk wata shari'a in dai ba ta Annabi ce ba sallallahu alaihi wasallam, ba za ta iya gyara duniya ba, haka ma ba za ta iya gyara lahira ba. Ma'ana babu abin da zai gyara ma duniya ka samu ingantacciyar rayuwa sai dai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ranar lahira. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa in tuqi'uhu tahtadu, idan kuka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da, to za ku samu shiriya. Saboda haka kenan mutum ya yarda da girman da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk lokacin da zaka magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka saba bakinka lizami, ka san wa kake ma magana, ka san wa kake ma magana. Wannan da kake magana da sunan shi, Allah subhanahu wataala ma in ya tashi magana girmama shi yake yi. Wajibinka dai kai baka saba bakinka lizami, ka san in kana magana A madadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kana magana ne a madadin kowa ba. Manzo Allah ya wuce kowa. Allah bai yi halitta mai girma ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba imani yake da annabi ba, shi ya yi ko annabi ya ce a yi imani da shi, amma kuma yake girmama shi. To ina gare ka kai da aka ce ka yi imani da shi? To kaga kenan ba daidai ba ne mutum ya saki bakin shi ya ta magana ga annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka tashi wani mugun kwatance sai kai da annabi alaihi salatu wasallam, wannan ba daidai ba ne. Kai mugun kwatance da wani mutum can daban, amma ba da annabi ba. Kamar yadda ka san ba za ka yi mugun kwatance da Allah ba, to bai kamata kai mugun kwatance da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa albarka shi ce kake ta rayuwa fa. In ba dan shi ba ka san addini, ka san alqur'ani, ka san hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai ka saki bakin ka kai ta magana da ta kaga dama game da annabi alaihi salatu wasallam. Wannan ba daidai ba ne. Ba yadda za a yi kai saurin Allah subhanahu wataala in kana rishin ladabi, kana rishin kunya, kana faɗin duk maganar da kaga dama game da manzon Allah. Ba yadda za a yi kai saurin Allah, ba yadda za a Allah karɓi ibadarka. Shi yasa Allah subhanahu wataala wurare da yawa ya ladabtar da mu game da annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku mai da kiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai maku kamar yadda kiran sashen ku zai maku. Kan manzo Allah ya kira ka, ka ɗauka kamar kira abokinka ne, da manzo Allah ya kira ka kaje, ko kuma kiran da za ka ma dan uwanka ka zan kima manzo Allah shi, kamar yadda za ka kiran abokinka Aminu kai, Siddiqu kai, wane kai, to kakkai ma manzo Allah irin wannan. Kakka kira shi da ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakka kira shi da ya Ahmad, kakkai mai irin wannan kira, domin mahaliccin shi da ya turo shi ma bai mai wannan kira, yana kiran shi ne da ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya kai manzo, ya kai annabi, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓe, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe. Haka Allah subhanahu wataala yake kira shi. Gaba ɗaya alqur'ani ba inda Allah ta'ala ya kira shi da ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya faɗi sunan amma ba da kira ba. In ya tashi kira to yana girmama shi. To haka ake so. Allah fa kenan mahaliccin shi, shi ya girmama shi, ina kai da aka ce ka ba da gaskiya da shi, ka yi imani da shi? Imanin ka ba zai cika ba, dole sai ka girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, dan ku imani da Allah, ku imani da manzon shi, kuma dan ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, kuma saboda ku darata annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum ya saki baki yana ga magana game da manzon Allah, amma ba zai iya sakin baki ya ga wannan magana game da uwar shi ba, game da uban shi ba, game da mai gidan shi ba, game da malamin shi. Duk waɗannan mutane duk manzon Allah ya fi su. Faɗi ma ɓannan baki ne, faɗin cewa manzon Allah ya fi su ma an tsaya an bata lokaci, kamar ma ana so a ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam in ana kwatanta shi da wani mutum kowa dai ne shi. To da haka kenan dole ne ka yarda da cewa babu inda zaka kaiwa in dai baka bi shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma yana cikin bin shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi girman da Allah ta'ala ya ce ka bashi. Misali cewa yana daga cikin hikima mutum ya san falalar da Allah ta'ala ya ma duk wani mai falala, mutum ya furci ya yarda da duk wani kyautatawa da wani mutum ya yi mashi, na addini ne wannan kyautatawa ko na duniya ne. Kamar malaminka da ya koyar da kai, yana daga cikin hikima kasancewa ko ina ka kai dai shine malaminka, kowace irin ɗaukaka ka samu shi dai ne malaminka. Ina malaminka da ya koyar da kai alif an ba kiwoyi ba alif baki lallam haƙuri, waw zal ba alif baki lallam haƙuri, zuwa har zuwa ƙarshe. Ina wanda ya koyar da kai babbaku, ina wanda ya koyar da kai wasulla, ina wanda ya koyar da kai tattashiya, dai ina suke? Waɗannan su ne malamanka na farko. To yau rayuwar mu haka muke, wanda ya ma irin wannan karatun shikenan kamance da shi, ba ruwanka da shi, sai an hanya ta gama ka da shi. In ma hanya ta gama ka da shi sai ka zanki dokewa kai ya gani ka, saboda ka riga ka yi nisa, ka samu malaman da kake gani sun yi shi ilimi. To wannan baya daga cikin hikima, kuma baya daga cikin godiyan Allah subhanahu wataala. Bahaushe ya ce da da mantuwa shege ne. Duk wanda yake manta alherin da aka mashi to ba mutumin ƙwarai ba ne. Kuma kai ka yarda kana malami ka zama shege, kana almajiri ka zama shege, ka yarda da irin wannan? A ce kai malami ne na addini, almajirin addini ne, amma kuma shege ne wurin Allah subhanahu wataala. To Allah ta'ala ba ya san butulci, duk wanda ya kyautata maka. To yau rayuwa haka ake, Sai ka ga ɗalibi da almajiri ya kai 10, shi ke sauya ma kanshi malami, da kanshi yake sauya malami. Da ya ga wani malamin da ya yi malamin shi, sai ko gaya mai baya, sai ya koma can. Kuma da ya ga wani kuma sai ya ta tsallake, ya ta tsalle, ya ta tsalle. A ƙarshe duk waɗannan malaman sai malami 10. Na 10 ɗin shine na ƙwarai wurin shi, shine za a riƙewa. Waɗannan guda tara da ya gama da su, ko ganin su ko tuna alherin su baya. Wannan baya daga cikin hikima, baya daga cikin godiyar Allah subhanahu wataala. Haka ma wanda ya koyar da kai rayuwar duniya, ya koya ma sana'a, kasuwanci, ya koya ma aikin hannu, ɗinki ne ya koya ma, ko gyaran mota ko gyaran moto, ko ya koya ma gini, ko ya koya ma wani aiki daga cikin ayyukan da ka samu ci gaba a cikin rayuwarka, ka gane ina duniya ta sa gaba. To yana daga cikin hikima ka tuna alherin da yake maka, ka tuna alherin da yama shi ma. Kaga wannan ɓangaren na ainihin sana'o'i da kasuwanci da sauransu, da zarar mutum ya iya, sai ma ya bace ma mai gidan shi, ba ma ya sani. Maimakin ya jira har lokacin da mai gidan shi zai yaye shi, a'a, kawai shi kenan sai a ji shiru, an bar ganin shi. Bayan wani lokaci sai wani ya bada labari ya ce ya same shi wani wuri, har ya buɗe aiki yana yi. Shi kenan ya gama da mai gidan, kamar ba shi ya koya mashi. Yana wurin za a cewa ga mai gida sai ya wuce, ce ka ku ƙyale shi. Wannan kadai, waɗannan laifuka wallahi su kadai sun isa Allah subhanahu wataala ya canza mana rayuwa, mu shiga uku, mu shiga wahala, mu shiga tashin hankali. Saboda manzo Allah ya ce duk wanda bai gode ma mutane bai gode ma Allah. Ko kuma kaga waɗannan sun maka abin da ya zama wajibi kai godiya gare su, amma sai kai musu butulci, sai ka manta da kyautata wasu. Wannan baya daga cikin hikima. Hikima shine ka zanki tuna su, kuma ka zanki saka musu da alkhairi in kana iyawa. Idan baka iyawa, to akwai addu'a. In kai ma gajiyayye ne, baka da abin da za ka yi musu na kyautatawa, to akwai addu'a. Kuma ba ɗaya za ka yi ba, biyu ba, uku ba, za ka yi addu'a tsawon rayuwarka Allah ya raba ka da duniya. Saboda waɗannan su ma matsayin wasu uwaye ne suke gare ka, saboda sun aza ka bisa hanya ta ƙwarai, kamar yadda uwayenka suka kawo ka duniya suka ci da ka, su ma waɗannan sun nuna ma yadda za ka rayu a rayuwarka ta duniya. In baka samu ba, sai ka yi ta addu'a, sai ka tabbatar da cewa lalle ka saka musu da alkhairi. Wannan shine hikima. Rikin hikima kuma shine irin yadda yawancin mu yanzu muke ta rayuwa. Wannan ba daidai ba ne. Sai ka ga wani in ya ce maka shi almajirin shi ne, wallahi wal almajirin ka ne, wallahi baka yi tunawa, saboda rabanka da shi an yi shekara 20, kuma ba zai zo wurinka ba sai da wata buƙata. Haka kawai ya ce ya zo wurinka saboda ya tuna maka kai malamin shi ne, a'a, sai wata buƙata ta taso wadda ba inda za ya samun ta sai wurinka, zai gan shi wurin yana soshe-soshen kai, ai duk kun koya mu karatu wallahi, ai kai ba ka yi tunawa, saboda mutane sun yawa, ka koya mu mutane karatu da yawa. Dole dai ala tilas sai ya tuno maka cewa sai ka yarda da kai malamin shi ne. Wannan ba daidai ba ne. Bai kamata ba a ce sai ka shiga wahala sannan za ka nemi wanda shi ya koya maka rayuwa a rayuwarka ta duniya. Ya kamata a ce kowane lokaci kana tuna shi. In baka tuna duk sati ba, sati biyu, duk sati biyu, in ba tuna ba sati uku, bayan sati uku ba tuna ba wata ɗaya. In zamanto dai babu yankewa tsakaninka da wanda ya koya ma rayuwa. Wannan shine hikima, kuma shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Haka ma yana daga cikin hikiman Allah subhanahu wataala da yake ba wanda ya ga dama. Duk lokacin da zaka kallon mutane, ka kalle su wato da idanu na rahama, da idanu na adalci da kuma nasiha. Ka kalli mutane da adalci, saboda kowane mutum yana iya kuskure, sai wanda Allah ta'ala kaɗai ya kiyaye. Baya daga cikin hikima in ka tashi kallon mutum ka kalli ɓangaren kuskure kawai, ka rabu da ɓangaren da yake daidai. Wannan ba hikima ba ce. Baya daga cikin hikima ka zanki cewa mutum mutunan banza ne kana bugar da shi, ko mutum mutunan kirki ne kai tsaye. A'a, dole ka kalli ɓangarori guda biyu, ka kalli alherin shi, ka kalli sharrin shi, domin kowane mutum yana da alheri, yana da sharri. Kowane mutum yana da abun ƙwarai, yana da abun banza. To sai ka hada gaba ɗaya, sai ka auna suka ga wani yafi yawa. Sa'an nan kuma sai ka yi ƙoƙari ka ga ka gyara kuskuren da ke akwai a ciki. Wannan shine abin da yake nuna cewa lalle ka samu hikima a cikin rayuwarka, ka samu ilimin da zai amfane ka a cikin rayuwa. Yau amma sai ka zanki kallon kuskuren mutum kawai, ka zanki buga shi cewa mutumin banza ne, ko kai ta kallon kirkin shi ka zanki cewa mutumin ƙwarai ne, kuma ga kurakuran baka kallon su. Wannan ba daidai ba ne. Sai ka haɗa, sa'an nan ka yi abokinka ko ɗan uwanka Ko wani amininka ko wani na kusa da kai kamar matarka yana iya aikata kuskure. A cikin tunaninka wannan abin kuskure ne, amma yayin da aka zamna aka tattauna aka canza miyau da kai da wannan mutumin, zai bayyana gare ka cewa wannan mutumin ba kuskure yayi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yafrak mu'minun mu'mina, kan mumini ya kyamaci mumina, ma'ana kan miji ya kyamaci matar shi gaba ɗaya. In kariya minha khuluqan radiya minha akhar, idan mutum ya kyamaci waɗansu halayenta, to kuma zai yarda da waɗansu halayen nata. Haka ake kallon mutane, haka ake auna mutane, a haɗa su da alherinsu da sharrinsu. In ya so daga baya sai a yi mu'amala da su gwargwadon alherinsu da ke cikinsu, ko da an yi shi yawa alherin. Ɓangare kuma na sharri sai a yi ta ƙoƙari a ga an yi nasiha, an faɗakar. Wannan shi ne abin da yake wajibi ga kowane musulmi. Saboda haka in dai ana tattaunawa, in dai ana zannawa a canza miyau, to lalle za a samu bakin zaren matsaloli na rayuwa da kai da abokan zamanka. Domin irin wannan tattaunawa ɗin tsakaninka da abokanka da makusantanka lokacin da suke yin kure, irin wannan zaman da tattaunawa da canza miyau ɗin da mai dama magana juna magana, wannan yana daga cikin mafi girma hanyoyin da za su sa a gyara kuma a ci nasara a cikin rayuwa. Kuma mu sani cewa yana daga cikin hikima cewa idan aka faɗakar da kai akan kuskurenka, to kada ka hau kanka, kakka yi girman kai, kakka bauta masan zuciyarka, kakka ci gaba da tafiya a cikin kuskurenka da kuma ra'ayinka. Idan an faɗakar da kai, to ya kamata ka san cewa lalle wannan kuskure ne, to ya kamata ka bari, domin dawo ma gaskiya ya fi alheri daga ci gaba akan ƙarya. Sa'an nan kuma ita gaskiya da muke ganin ta tsintaccen mimuni ce, ma'ana abin da ya bace ma mai imani ne ta gaskiya. Kamar akuyar kace da ta bace, in ka gane ta ba ka cewa ba ruwana da ita saboda kwana nawa ban ganta ba. In ka gane ta za ka runguma abinka, za ka maida ta gida. To ita ma gaskiya haka take, kamar yadda hikima ta nuna. Gaskiya ita ce bataccen abin da ya bace ma mai imani, da inda ya same ta to sai ya ɗauke ta saboda shi ya dacewa da ita, saboda tashi ci. Da yawa daga cikin mutane matsayi da girman su yana hana su su dawo ma gaskiya, kuma bayan kau gaskiyar ta bayyana gare su. To wannan wauta ce, rishin hankali ne. Duk wanda gaskiyar shi ta bayyana ko kuma kuskuren shi ya bayyana aka faɗakar da shi, ya gane wannan ita ce gaskiya, to ya kamata ya koma ya san duk matsayi Allah ke ba da shi. Duk girma na Allah ne subhanahu wataala. Duk matsayinka baka kai na Allah ba, duk girman ka baka kai girman Allah subhanahu wataala ba. To kuma Allah ta'ala ya ce abu gaskiya, wa qulil haqqu min rabbikum. Allah ya ce ga gaskiya nan daga Allah, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama kuma ya kafirce. Allah ta'ala ya raba mu da kafirci. Allah ta'ala ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu ci maka mai albarka. Allah ka tsare mana shimkan mai Allah daga duk abin da zai bata ta ya Allah. Ruwan sama ne ko kwari ne ya Allah, ko fari ne ya Allah, ko ma wace irin annoba ce, Allah ka tsare mana shimkan mu ya Allah. Allah ka sa yadda ta taho lafiya, Allah ka sa ta kare lafiya ya Allah. Allah ka sa mu samu ci maka mai albarka ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu lafiya, mabukata Allah ka san su, Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu gaba da ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wahalalu gaba da ya Allah. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu gaba da ya Allah. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu ya Allah akan tsaron ƙasar mu ya Allah. Allah ka ba su cin nasara akan yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Shugabannin mu Allah ka kara musu gaskiya da tsoronka da adalci ya Allah. Allah ka kare su daga makirci da ake kulla musu ya Allah. Allah ka kare su daga kaidin da ake musu ya Allah. Allah ka kare su daga duk wani sharri ya Allah. Allah ka kara musu san talakawa da san kasan nan tamu ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da yan matan su ya Allah. Allah ka ba mu abin yi mai albarka ya Allah. Ka ba mu kasuwanci mai albarka ya Allah. Allah ka kare mu daga dukkan sharrurruka gaba ɗaya ya Allah. Allah ka gafarta mana zunuban mu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani ya Allah. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya ya Allah. Sai a tsaye da sallah.